Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan Allah ya karɓi ibadun mu, ya sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayin da Allah yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Amin summa amin. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Muna zaune a rumfa ni, Umma, Anty Hauwa, ya Aminu, Munnu, domin ita ma bata tafi gida ba. Karyawa muke yi, ina jin suna hira har da ya Aminu ya sake sai dariya yake yi sosai. Ni kuwa ni kaɗai na san abin da ke damuna. Sallama muka ji ya Aminu ya miƙe da sauri ya fita. Minti 3 sai gashi ya dawo yana kallo na, kana ya kalli Umma ya ce, yaron yan Miloniya ne ya zo ɗaukar Asma'u, wai Mimu ta ce ta zo. Gabana ne ya wani irin faɗuwa, wani kallo na watsa ya Aminu. Umma ta kalle ni tare da faɗin, kin ji ko? Ai sai ki shirya, wataƙila wani abun zaki mata. Haushi da takaici suka kama ni, na ce, Umma, kin san da yanda muka rabu da ita kuwa jiya? Ta ce i, dole ne, amma yanzu ai tunda ta kwana za ta saba. Anty Hauwa ta ce ga Munnu nan, ku je tare da ita domin ni ba zan je ba kan rashin hankalin ya yi yawa. Gaddama na fara yi, Umma ta ɓata fuska sosai ta ce yanzu kina son ganin ɓacin raina ne ko kuwa? Miƙewa ne zuciyata babu daɗi na fita daga ɗakin. Hijab na zura kan doguwar rigar shaddar da ke jikina, daga bakin ƙofa na tsaya tare da faɗin, Munnu, fito mu tafi. Umma ta ce ki je kawai, yanzu aka kira ta a waya ta dawo gida. Fita ne da sauri ba tare da na yi musu sallama ba. Motar na nufa, Dodo ya buɗe min da sauri na shiga, ko kallon shi ban yi ba ya ja motar da sauri muka bar gurin. Mintuna 20 ne suka kai mu unguwar ta Jambulo sosai na murtuke fuska ta haɗe da fitowa daga motar. Kai tsaye ƙofar falon muka nufa. Rambo da ke tsaye bakin ƙofar ya buɗe min ba tare da na ce mishi komai ba na shiga. Yana zaune a falo da kwaf ɗin tea a hannun shi yana kurɓa kaɗan-kaɗan. Na yi sallama na shiga, kanshi ya ɗaga yana kallo na har na ƙaraso ciki sosai. Babu yabo babu fallasa na ce ina kwana. Shiru ya min yana bi na da wani irin kallo. Shi ba na tsana ba, shi ba na so ba. Mugun haushi ya bani, ana gaida shi kuma yana ta faman kallon mutane. Tsaki na ja na nufi bedroom ɗin Mimi. Wani irin kallo ya bi ta da shi, wato shi take wa tsaki lalle. Ci gaba ya da kurɓar tea ɗin shi hankalin shi kwance. Halin da na ga Mimi a ciki ya ɗaga min hankali kuma ta bani tausayi matuƙa. Hawaye na fara yi sosai, ta riƙe hannuna ita ma tana kuka take faɗin, Asma'u, ciwo nake ji sosai. Cike da takaici na ce Mimi, kina nufin ki ce har ya kwanta da ke ko ɗaga ƙafa babu? Riƙe ni tai tana yunƙurin tashi zaune ta ce gashi kwa kin gani Asma'u. Jinjina kai ne ina mamakin hali irin na wannan mutumin. A kawo maka budurwa ba bazawara ba amma ko kawaici babu sai ka ce wani bunsuru. Cike da takaici na ce to kin yi wanka? Gyaɗa kanta tai tare da faɗin har sau biyu ma. Na ce to yanzu kiran me kike mini ne? Kawai ki zo in ganki, ta faɗa muryar ta na rawa. Ajiyar zuciya na sauke na ce to gani shikenan. Riƙe ni ta yi, ni kuma ina tunani. Tunanin taimakon da zan yi mata nake yi. Shigowa ɗakin ya cikin tafiyar shi ta jarumai ya ƙaraso kusa da mu, hannun shi riƙe da kwaf ɗin tea ɗin shi. Ya kalle ni fuskar shi ɗauke da wani irin murmushi. Ina ganin ki haɗa mata ruwan zafi ta gasa jikinta sosai, tun jiya take kiran ki. Ta dame ni da kiran sunanki duk ta hana ni sakewa da ita. A matsayin ki na makusanciyarta ki taimaka min, ki taimaka mata ta gyara jikinta sosai. Ina ganin ba sai na ɗauko dakto ba. Idan kuma da matsala sai ki faɗa min sai a ɗauko dakto ya duba ta. Kin gane ko? Ji na ina neman kifawa daga zaunen, zantukan shi suka dinga yi min yawo a ka. Wai in haɗa Mimi ruwan zafi jiya tana ta kiran sunana. Me yake nufi kenan? Tambayar kaina nake yi amma babu mai bani amsa. Zama ne kusa da ƙafafuwanta tare da janye bargon da ke rufe da jikinta. Na gyara mata kwanciya. Ni kuma na ji zuciyata tana wani iri, kawai na tashi na nufi toilet don na haɗa mata ruwan. Ko kallon gabana ba na yi saboda takaici. Tsayuwa ne cikin toilet ɗin na rasa me ma zan yi. Shikenan ta tabbata Mimu ta zama matar Amjad tun daga shi har ya kwanta da ita. Shikenan mun haramta da juna. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubowa daga idanuwana.
Jingina na yi na a jikin bangon banɗakin, wani irin kuka ya ƙwace mini. Sosai zuciyata na ji tana yi min wani irin abu. Ji nake a lokacin gara in mutu na huta da wannan baƙin cikin. Motsin buɗe ƙofar toilet ɗin na ji, firgigit na dawo hayyacina ina goge fuskata. Ya shigo toilet ɗin, sauri ne na juya baya na soma haɗa ruwan zafi da na sanyi, jikina sai ɓari yake. Bayan ta ya ƙura a ido da limsassun idanuwansa kamar na mashaya. Sarai ya fahimci kuka take tunda ya ga hawaye a fuskarta tana gogewa. Murmushi ya yana shafa siririn sajen shi, a hankali ya ƙarasa har inda take. Saura kaɗan jikinsu ya haɗu da na juna. Gyaran murya ya tare da faɗin, "Jimana." Tun sanda ya ƙaraso kusa da ni nake addu'a a cikin zuciyata, dan na san kawai neman fitina ne ya sanya shigowa ban ɗakin. Shi ne kuma ya sanya shi aka ɗauko ni daga gidanmu. Fuskata a mugun haɗe na juyo ina fuskantar shi. Zamewa nake ƙoƙarin yi amma ya babbanke gurin. Fuskar shi na kalla da tawa fuskar wacce take a matuƙar ɗaure. Wannan ɗan iskan murmushin nasa ya saki tare da tsare da fitinannun idanuwansa da babu ɗigon kunya ko kaɗan a cikinsu. Ya ce, "Kukan me kike yi ne?" Wani iri nake ji saboda kusantar da muka yi da juna. Sai neman tsari nake yi daga sharrin shi. Cike da jarumta kamar ko da yaushe na ce, "Ina kuka ne kawai saboda rashin imanin da ka gwada a kan Mimi. Wallahi ba ka da imani." ‘Yar dariya ya yi tare da safa sumar shi haɗe da sajen shi. Ya ce, "Ya kin ga laifina ne? Ko ke na samu haka zan wa, tunda haƙƙina ne kuma sadakina ne, mallakina ne. Yanzu ma na kira ki ne kawai ki gasa min amaryata zuwa dare in lallaɓa abata." Cike da iskanci ya yi maganar. Wani irin haushinsa da takaicinsa ne na ji a lokacin, sai na rasa ma me zan ce mashi. Kawai na bige shi da mugun ƙarfi na fita na tsaya a daga nesa da shi a banɗakin. Ina faɗin, "Ɗan iska kawai." Mamakin da yake yi wai ɗan iska take kiran shi akan haƙƙin shi. Ya gano kishi tsagwaronsa a idanuwanta, dama so yake tunzura ta. Babu wata damuwa tare da shi ya ce, "Ni kan babu mahalukin mutumin da zai kira ni da wannan kalma akan haƙƙina. Kawai dan na yi soyayya da matata sai a kira ni da ɗan iska? Kin ci albarkacin my wife Mimi Dana, sai kin gane kuranki." Yana gama maganar shi ya fita daga toilet ɗin ba tare da ya saurari abin da za ta kuma ce mashi ba. Zamewa ne na zauna da ɓas kan tiles ɗin da ke kan toilet da ke ƙasan toilet ɗin. Na haɗa kaina da gwiwata, wani irin kuka ya kubce mun wanda na yi ta ƙoƙarin danne shi. Kuka nake sosai da sosai ina addu'ar neman samun sauƙi daga Allah. Wani irin sabon son shi da ƙaunar shi ne na ji ya taso min a cikin zuciyata. Take jikina ya kama rawa duk na rasa me zan yi in ji daɗi a rayuwata. Motsin buɗe ƙofar na ji na miƙe zumbur domin na ɗauka shi ne ya dawo. Sai na ga Mimi ta shigo. Da sauri na je na kama ta, ita kuma ta dinga bin fuskata da kallo. Bakinta a bushe ta ce, "Habibti, kukan me kike yi?" Babu ƙarya domin na ga hawaye. Domin ga hawaye nan tana gani a kwarmin idona. Na ce, "Mimi, kukan tausayinki kawai nake yi." Murmushi kawai ta min tana gyaɗa kanta. Ruwan na haɗa mata cikin wani baho na zuba Dettol kaɗan, a hankali na zaunar da ita ciki. Na fito na ce, "Ki yi wanka sosai ki gyara jikinki." Babu kowa a ɗakin na hau cire bedsheet ɗin. Na gyara mata gadon, na ɗauko wani sabo na shimfiɗa mata mai kyau. Minti 20 ta fito. Yanzu ta ɗan samu karsashi ba kamar da da na zo ba. Zama ta kusa da ni tana faɗin, "Kin ga yanzu na ji daɗi wallahi." Na ce, "Dole haka za ki dinga yi, in an jima da yamma ma sai ki ƙara shiga ruwan." Ta ce, "To." Shiru muka yi tana ƙoƙarin sanya kayanta ina taya ta. Na ce, "Kin san me?" Girgiza mun kai ta. Na ce, "Duk sanda ya ƙara zuwa ya ce zai kwanta da ke, wallahi kar ki yarda har sai kin warke. In ba haka ba tafiya ma za ta gagare ki domin na lura ba shi da imani ko kaɗan." Karab sai a kunnen shi lokacin da yake shigowa ɗakin ya ji huɗubar da Asma'u take yi wa Mimi. Cike da mamaki yake kallon Asma'u wacce ta yi tsili-tsili da ita. Ta san tabbas ya ji maganar da take faɗa wa Mimi ga yanayin kallon da yake mata ma. Ƙarasowa ya ɗakin sosai, hannun shi riƙe da wata leda, har ya zauna gefen Mimi, idanunsa na kan Asma'u. Yana tuhumarta da idonsa. Sunkuyar da kaina ne kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Gyaɗa kansa ya haɗe da rungumo ƙafafun Mimi yana kallo na ya ce, "Menene hujjarki na bata wannan gurguwar shawara?" Kunya ta hana ni in ɗago kaina na kalle shi.
Dariya na ji yana yi ƙasa-ƙasa ya ce, saboda mugunta kike zuga ta ta bijire min a shimfiɗa ko? Kina mata baƙin ciki, ta fi ki ta kowane fanni. Ga lada da take samu shine amma kike mata baƙin ciki, ai na gane yanzu. Kaina na ɗago ina kallon sa yanda ya wani matse Mimi a jikinsa, ya mugun bani haushi a zuciyata. Na ce wannan guy wani irin tantiri ne. Ba tare da na ce komai ba na miƙe tsaye haɗe da gyara hijab ɗina. Ina kallon Mimi da ke limshe ido a kafaɗarsa na ce ni zan tafi. Idan kin ɗauki shawara ta kanki, idan kuma kin ƙi nan ma kanki, Allah ya ba mu alkhairi. Ƙofa na nufa da sauri, Mimi ta yunƙura da sauri ta miƙe ta biyo bayana cikin ɗingisa ƙafafu. Shi ma bayanta ya biyo lokacin har na isa falo. Tarar gabana ta yaɗu da maraice fuska ta ce don girman Allah kar ki tafi yanzu. Ki bari sai gobe. Kallon baki da hankali ne mata, wai in bari sai gobe, lalle Mimi. Ni idan na bar gidan nan na yi rantsuwa babu wanda zai sanya ni na ƙara dawowa cikin shi. Ƙoƙarin buɗe ƙofa nake zan fita. Ya zo ya banke ƙofar yana min wani kallo ƙasa-ƙasa. Ya ce Malama Madan ta ce ki bari sai an jima kya tafi kin ji. Yanzu ki shiga kicin ki yi mana girki ni da ita. Hararsa na yi a lokacin sai ya bani dariya saboda na san duk abin da yake yi domin ya bani haushi ne. Pretending yake, ina kallon wani abu ɓoyayye a ƙwayar idonsa. Na ce wallahi da kai da Mimi babu wanda zan yi wa girki, ka ji na faɗa maka. Babu yabo babu fallasa ya ce wato kina nan da wannan gantsarar taki ko? Na hana ki sanya wannan baƙin hijabi ɗin amma kin ƙi ji. Ke ga ki baƙa kamar shuni amma sai ki saka wani baƙin hijabi. Na ji haushin bara da ya mun sosai, na kalle shi fuska ta a ɗaure na ce ba ni hanya na wuce. Ƙi ya tsira min ido, Mimi ta ƙaraso gurin jikinta a sanyaye. Ta ce ma ka ƙyale ta ta tafi tunda ba za ta zauna ba. Kallon ta yayi ya ce okay, tunda kin ce a ƙyale ta ta tafi. Kar ki ƙara kira min sunanta idan an jima, dama dan kin damu a ɗauko ta ne. Hannunsa ta riƙe tana murmushi. Matsaye daga cikin ƙofar na buɗe na fita, ko kallon su ban yi ba. Harabar gidan na tsaya ina waige-waige, karab muka haɗa ido da Mujahid ya fito daga fat ɗin shi. Jikin shi sanye da kayan ƙwallo, shi da wani boy riƙe a hannunsa suna buga bol a filin gurin. Saurin ɗauke kaina ne na fara tafiya. Da sauri Mujahid ya miƙa yaron shi bol ɗin, ya isa gurin ta fuska ɗauke da murmushi. Asma'u, sassanyen muryar shi na ji yana ambatar sunana, tsayuwa ne haɗe da sakin fuskata na ce na'am, kana lafiya? Ya saki murmushi tare da faɗin lafiya lau nake, sai dai tunaninki ya hana ni sakat. Jiya da ƙyar na yi bacci wallahi. Dariya na ɗanyi na ce ka fiye ban dariya. Har da wata nutsuwa ka rasa? Da gaske nake wallahi Asma'u, babu ƙarya a magana ta, jiya da ƙyar na yi bacci. Allah ya ɗora min so da ƙaunar a cikin raina. Shiru na ina kallon shi fuska ta a sake ya ce kin leƙa wajen amare ne har za ki tafi? Na ce wallahi kuwa. Agogo hannunsa ya kalla tare da faɗin gaskiya ana rana, bari in fito da mota in kai ki har gida. Na ce ai kuwa da ka kyauta. Juyawa ya da sauri ya nufi fat ɗin shi, kallo na bi shi da shi ina murmushi. Yana da kyau sosai da sanyin hali ga nutsuwa. Mintuna 3 na ga motar shi na fitowa daga nashi gurin. Saurin ɗauke kaina ne gani shi ne yake driving ɗin. Kusa da ni ya tsaya ya yi min horn. Banza ne da shi ina kallon fat ɗin Mujahid, ai kuwa sai gashi ya fito cikin motar shi. Ya ƙaraso gurinmu tare da fitowa. Fuskarsa a sake ya miƙa wa Amjad hannu tare da faɗin ango. Dariya suka yi a tare, Amjad ya sosa kanshi ya ce wato dama wayo kuka yi min, ashe haka aure yake, kuka ɓoye min gaskiya. Mujahid ya ba shi hannu suka tafa. Suna ƙyalƙyala dariyar shaƙiyanci. Mujahid ya ce ba ka da wasa fa. Wato har an wuce gurin. Amjad ya ce yo kai zan jira? Dariya suka kece da ita a karo na uku suna tafawa. Ji na tsayuwar gurin ta ishe ni domin gani nake duk abin da yake yi kamar da hujja yake. Wai ni guy ɗin ne yake wannan tozarcin, wallahi babu abin da zai ƙara kawo ni gidan shi. Buɗe motar ne na shiga na zauna abuna. Amjad yana kallon ta a take ya gimtse fuskarsa daga dariyar da yake yi. Kafin ya ankara Mujahid ya saki hannunsa tare da faɗin bari in kai wife ɗina gida. Insha Allah. Fuska ya haɗe sosai yana kallon bayan Mujahid da ya gaba. Har ya buɗe motarsa ya shiga, idonsa na kansa yana mamaki. Yaushe suka shaƙu shi da Asma'u har ya san halin yarinyar. Yarinyar da ya santa da girman kan tsiya. Duk yanayin da ya shiga ina kallon shi tunda motar Mujahid tana gefen tashi.
Na ji daɗin ganin yadda ya shiga halin damuwa. Kawai sai na shiga dariya babu gaira babu dalili. Shi ma Mujahid ɗin dariya yake yana kallo na cike da so. Cike da so. Ya kunna motar shi muka wuce muka bar motar Amjad ɗin. Gumi ne yake tsiyaya a jikin shi, wato wulaƙanci. Wulaƙancin da yarinyar nan za ta yi mishi kenan da kanshi ya fito domin ya kai ta gida. Dalilin ya aiki Rambo shine za ta yi masa wannan cin mutuncin. Ya lura fa Mujahid da gaske yake ganin yadda yake zaƙewa a kan yarinyar. Buɗe motar ya a fusace ya nufi part ɗin shi yana wani taka ƙasa da ƙarfi sai huci yake yi. Yana jin wani irin kishinta a cikin zuciyarsa. Hira sosai muke da Mujahid sai yanzu na ƙare mishi kallo. Kyakkyawa ne sosai, yana da ɗan ƙiba amma ba sosai ba. Fari ne amma bai kai Amjad ba. Fuskarsa kullum a sake take. Na ji ya kwanta min domin duk cikin samarina babu wanda na taɓa sakarwa fuska kamar shi. A yanda yake faɗa min shi da gaske yake aure na zai yi kuma baya so a ja wani dogon lokaci. To ni ma gaskiya ya kwanta min a rai, na ji zuciyata ta kwanta min da shi, shi yasa na ba shi lambar wayata da za mu rabu. Tare da yi min alƙawarin zai kira ni da daddare mu sha hira. Na ce mishi ina sauraron shi. Ko da na koma gida a lokacin Anty Hauwa ta tafi gida sai Umma kaɗai tana gyare-gyaren abin da ba a rasa ba. Tana kallo na cike da mamaki take faɗin, har kin dawo kenan. Na ce i Umma, zaman me zan yi? Lafiya dai ko? Umma ta faɗa tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin. Ta san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Shiru na mata domin ina jin nauyin faɗa mata dalilin kiran Mimu ɗin. Rayuwa kenan, yau kwanan Mimu 5 a ɗakin mijinta, inda Umma kullum ta zauna zancen Mimu take yi duk da cewar kullum sai sun yi waya da ita. Wani lokacin ta bani wayar mu gaisa ta ƙaraci ƙorafinta ta gama. Sai dai in ce mata kawai ta yi haƙuri zan zo. Wani lokacin kuma idan ta kira wayar ƙin karɓa nake yi ko in tashi in bar gurin. Ya Aminu da baban su Munnu ne suka yi mana cuku-cukun makarantar FCE. Baban su Munnu na yake sha'awar mu yi. Yana son mu yi ko difloma ne. Tsakanin Munnu da ya Aminu soyayya ta yi ƙarfi domin babansu ya kori Shamsu. Tunda ya yi ya yi da shi ya turo manya a yi magana amma ya ƙi. Gaskiya na ji daɗin komawa ta makaranta domin ina matuƙar son in ga na yi karatu mai zurfi a rayuwata. Ni da Munnu sai shirye-shirye muke yi, wacce ta yi ta yi da ni mu je gidan Mimu na ƙi zuwa. Ita kuma ta ce ba za ta je ba sai da ni. Rayuwa suke da Mimu babu yabo babu fallasa, shine mai ɗan shige mata jiki. Ita kuwa kullum kamar surika take a gurin shi. Idan yana gurin ta dinga ɓoye-ɓoye kenan, shi dai sai dai ya yi dariya kawai. Yana mamakin me za ta ɓoye masa wanda bai sani ba. Misalin ƙarfe 12 na ranar Asabar, wanda ya yi daidai da sati 2 kenan da auren Mimi. Tana zaune a falo ita kaɗai lokacin ya fita zuwa kamfaninsa saboda shirye-shiryen tafiya China yake, shi yasa kwana 2 baya zama sosai. Kallo take yi ita kaɗai kamar tsuntsuwa, sai ta soma jin takun takalmi za a shigo falo. Da sauri ta kallo ƙofar shigowa suka haɗa ido da Alina ta shigo cikin wasu 'yan iskan kaya. Fuskarta ta sha make up sai taunar cingam take. Hannunta riƙe da key ɗin motar tana karkaɗa shi. Ta zo ta tsaya kan Mimi tana girgiza jikinta cikin sigar rashin mutunci da raini. Mimi ta ce, Alina, babu sallama kika faɗo min gida? Wata irin mahaukaciyar dariya Alina ta kwashe da ita tare da faɗin, su Mimi masu gida. Lallai. Mimi ta bi ta da kallo cike da mamaki. Wani irin tauna ta yi wa cingan ɗin bakinta ta yi ƙwai da shi ta kalli Mimi a ɗage ta ce, ina Sugar Boy yake? Alina ce kawai take kiran shi da wannan sunan. Mimi ta sha kunu tare da faɗin, ban sani ba. Ni zaki. Kafin ta ƙarasa maganar tata Alina ta wanke ta da mari tare da faɗin, kin yi ganganci wallahi. Kin yi gangancin shiga gona ta. Shegiya 'yar mutsiyata. Kar ki ce ban san abin da yake faruwa tun daga farkon aurenku har ƙarshen sa ba. Duk na san komai. Wallahi inda na san haka za ku yi min da ban gayyace ku gurin birthday ɗina ba. Maciya amana kawai. Mimi ta miƙe tsaye da sauri tare da bige hannun Alina da ke ƙoƙarin kai mata wani sabon marin. Ta ce, baki isa ki zo har cikin gidana ba ki yi min iskanci ba. Wallahi yanzu zan sanya a yi miki fata-fata a gidan nan. Dariya Alina ta kwashe da ita, ta daki ƙirjin Mimi tana watsa mata kallon raini. Ta ce, na san fa komai, banza kawai. Ke ma da kike rawar kai akan Sugar Boy ɗin ai a banza domin ba ke yake so ba. Ya fi son waccan matsiyaciyar yarinyar mummuna Asma'u. To wallahi duk sai na yi maganin ku maciya amana kawai.
Mimi ta fusata ta ɗaga hannunta za ta kai mata duka, Alina ta goce da sauri ta sanya gwiwar hannunta. Cike da mugunta ta mangare Mimi ta faɗi kan kujera. Takalmanta masu tsini ta cire ta fara dukan Mimi da su. Abun mamaki, Mimi ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta tana kare fuskarta, inda Alina ta sanya tsinin takalmi ta buga mata a goshi da mugun ƙarfi. Sai jini ya soma zuba, da sauri ta fita daga falon. Mimi ihu kawai take haɗe da dafa goshinta da ke zubar da jini. Duk ya ɓata mata fuska. Alina kuwa a fusace ta bigi motarta ta fice daga gidan. Da ƙyar ta ɗauki wayarta ta fara neman lambarsa, kira kusan biyar bai ɗauka ba. Gashi dai tana ringin. Ajiye wayar ta tana kuka ta nufi firij, ƙanƙara ta ɗauko ta ɗora a goshinta inda yake zubar jini saboda har ya kumbura. Alina kuwa tana tafiya cikin motarta tana tunanin sharrin da za ta ƙulla wa Mimi gurin Amjad. Wayar ta ɗauka ta fara kiran, sai da ta ringin sau uku ba a ɗauka ba. A na huɗun ne ya ɗauka. Muryarsa tsaye ya sallama domin ya gane lambar Alina ce. Wani irin mahaukacin kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Na shiga uku, na lalace Hubbi. Na je gidanka sun taru sun yi min duka." Kasa gane inda maganar ta ta dosa ya ce, "Ke wai me kike nufi ne? Ban gane ki ba. Ki yi min bayanin abin da yake nufi saboda ina da uzuri." Alina tana gunshiƙen kuka ta ce, "Asma'u da matar Mimi ne suka yi min dukan mutuwa. Yanzu ina nan kan hanyar zuwa asibiti." Cike da mamaki ya ce, Me kike nufi? Me kika yi musu? Kuma me ya kai ki gidana?" Cikin kuka kamar gaske ta ce, "Ka san mun yi school tare da su. Shine na ce bari in je in yi mata Allah sanya alheri don ban samu damar zuwa bikin ba. Sun gayyace ni amma ban je ba. Shine na je in musu fatan Allah sanya alheri. Asma'u ta zo gidan shine suka taru suka dinga duka na." Kashe wayar yayi saboda tsabar takaici. Alina ta fashe da dariya tana direbin ta ce, "Shegu 'yan iska, ai tunda ba ni na aure shi ba sai na haɗa muku sharri a gurinsa." Wayarsa ta ƙara kira, yana kallon kiran ya ƙi ɗauka. Tunani yake, wato bayan fitar shi daga gida Asma'u ta je gidan shi. Ya san duk abin da Alina ta faɗa Asma'u za ta aikata. Sun mayar masa da gida sansanin yaƙi. Baya ganin laifin kowa sai na Mimi. Gani yake Asma'u ce za ta take murza akalarta, sai abin da ta ce da ita shi take yi. Wayar sai ya ɗauka ran shi a ɓace, sai ya ga kiran Mimi kusan sau shida. Lalle zancen kenan. Bugu ɗaya wayar ta yi Mimi ta ɗauka tana shashshekar kuka. Wata irin tsawa ya buga mata tare da faɗin, "Babu mai babban mai laifi sai ke Momi. Menene za ku tara mata a gidana kuna faɗace-faɗace sai ka ce wasu yara? Na lura sai abin da Asma'u ta ce ki shi kike yi." Mimi ce ta tsananta kukanta. Tana so ta yi mishi bayani amma sam ya ƙi sauraron ta, sai faɗa yake yi. Daga ƙarshe ya ce, "Kafin in zo ki sallami Asma'u domin ba za ta zo gidana tana tada min da fitina ba." Kashe wayar ya bai bari ta ce komai ba. Mimi rasa abin da yake mata daɗi ta goshinta ya suntume ya yi tsini ga zugi yana yi mata. Ta lailaya shi duk da haka babu sauƙi. Kwanciya ta kan kujera tana kuka tare da tunanin maganganun Amjad da inda suka dosa. Wane ne ya sako Asma'u cikin kes ɗin gidansa da zai kama faɗar baƙaƙen maganganu? Sam ya ƙi ma tsaya ya saurari maganarta. Wayarta ta ɗauka ta nemo namba Asma'u. Lokacin ina kwance kan katifa. Sai juyi nake yi, yanzu har na saba da kwanciya ni kaɗai a ɗaki. Ƙatuwar waya ta ce a hannuna wacce Mujahid ya kawo min ita shekaran jiya. Yanzu chatting muke da shi sai dariya nake. Saboda guy ɗin ya iya zuba kalaman soyayya, ina so a yi ta nuna min so. Ina tsaka da bashi amsa kiran Mimi ya shigo cikin wayata. Da sauri na ɗaga wayar, muryata a sake na ce, "Mimi, ya ne?" Kuka ta fashe da shi ne saurin miƙewa zaune tare da faɗin, "Menene?" Ta ce, "Asma'u, Alina ta zo har gida ta yi min cin mutunci har da duka na. Har da duka na. Ta fasa min baki, baki ga yadda goshina ya kumbura ba." Kai tsaye na ce za ta aikata abin da ya fi haka tunda na ji labarin cewar hauka ne kawai bata yi ba da ta samu labarin ɗaurin auren ku. Yanzu ke wane mataki kika ɗauka? Cikin kuka Mimi ta ce, "Asma'u, kin san dai halin Alina da sharri da kinibibi. Shi kanshi Amjadin ta haɗa ni da shi, baki ga yadda ya bugo waya ba ya gama ci min mutunci har da ke a ciki." Shiru na ina mamakin maganarta. Yo ni me ya kawo ni a cikin sabgar su? Idan dai ba neman fitina ba, me ya alaƙa ta da su ina gefe guda? Na ce, "Mimi, kar ki ƙara bari wata iska ta zo har cikin gidanki ta doke ki. Duk lokacin da Alina ta ƙara zuwa gidanki, ki kira ni a waya, wallahi sai ta Sai na ci mutuncinta. Mimi ta ce shikenan, ni kaina na yi ƙoƙarin ƙwatar kaina ta samu rinjaye a kaina. Tsaki na ja cike da takaicinta da jin haushinta na ce banza ke ma, babu abin da za ki iya yi sai aukin kuka. Idan za ki dage ki ƙwatar wa kanki ‘yanci ki zage ki ƙwata to, idan ba haka ba kuma ke ya shafa. Ina gama magana ta na kashe wayar cike da jin haushin Mimi domin duk shashancinta ne. Mace ta zo har cikin gidanka ta doke ka, lalle Alina ta yi ƙaurin suna. Ko da ya dawo gidan ma faɗa sosai ya dinga surfa Mimi har ta dinga mamakin dama haka yake da faɗa. Kuka take tana ba shi haƙuri. Bedroom ɗinsa ya shige cike da ɓacin rai. Wanka ya fito ɗaure da towel mai girma, zama ya gefen bed ya ɗauko laptop ɗin shi yana dubawa. Mimi ta yi sallama su bi sami ta shigo ɗakin. Ba tare da ya ɗago kansa ba ya amsa mata sallama, hankalinsa na kan laptop ɗin shi. Zama ta kusa da shi jikinta a sanyaye. Da gefen ido ya kalle ta ya ga goshinta a kumbure. Ɗago kansa yana ƙara kallon gurinta, shi sam bai lura da gurin ba. A nutse ya ce kin ce Alina ƙarya take muku. To ai ga shaida na a goshinki alamun kun daki juna da ita. Shiru Mimi ta kawai saboda yanzu ita ba ta son a ƙara tada maganar ko kaɗan. Tsaki ya ji abin sai ya ci gaba da duba laptop ɗinsa. Mintuna 15 aje ta gefen gadon ya kamo Mimi tare da rungume ta a jikinsa. Goshinta ya kama ya sanya ƙarfin shi sosai ya hau mulmulawa. Kuka take sosai sai da ya tabbatar gurin ya koma sannan ya sake ta tare da faɗin, idan har kin san Asma'u za ta dinga zuwa gidana tana haɗa min husuma da tashin hankali, to ki ce mata in ji ni ba ma neman ta, ta yi zamanta inda take. Ina laifin Alina idan ta zo taya ki murna? Kawai sai ku hau ta da duka sai ka ce marasa hankali. Na san sharrin duk ba na kowa ba ne sai na Asma'u. Cikin dauriya Mimi ta ce wai Alina ce maka ta har da Asma'u? To wallahi ƙarya take, tsabar sharrin ta ne. Tun ranar da Asma'u ta zo gidan nan bata ƙara zuwa ba. Ya ce dole ki kare ta dama saboda kar ta tsigale ki. Ni dai na faɗa miki kiyaye. Cikin kwantar da kai ta ce shikenan insha Allahu ba za a ƙara hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Kwanciya ya a gado yana lumshe idonsa, ita kuma ta tashi jiki babu ƙwari. Ta shiga ta yi wanka ta zo ta saka kayan baccinta ta hau gefen gadon. Jikinta duk babu ƙwari ta kwanta. Zuciyarsa ya kai nesa kawai ja ta kusa da shi suka kwanta tare. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A sha ruwa lafiya.